Jama'a, assalamu alaikum, ga fassarar labaran daga nan tashar Amhar TV. Sunana Nuhu Bakar Dambuwa. Yau muna Lahadi 11 ga watan Agustan shekara ta 2024, wanda ya daidai da 6 ga watan Safar shekara ta 1446 bayan hijirar fiyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tsohon kwamishinan ma'aikatar lamuran cikin gida na jihar Sokoto, Honorable Sharif Abubakar Kamarawa, kuma ɗan takarar shugaban ƙaramar hukumar mulkin Isa a jam'iyyar APC, ya bayyana irin ƙoƙarin da suke yi wajen ganin an ciyar da ƙaramar hukumar mulkin Isar da ma jihar Sokoto gaba a ƙarƙashin jagorancin gwamnan jihar Sokoto, Alhaji Ahmad Aliyu. Ya bayyana hakan ne a lokacin yaƙin neman zaɓensa a garin Isa da ke jihar Sokoto. Sharif Abubakar Kamarawa ya bayyana cewar za su yi aiki tuƙuru domin ganin an ciyar da yankin gaba ba tare da nuna bambanci ko kuma wariyar launin fata ba. Sharif Abubakar Kamarawa ya ƙara da bayyana cewar gwamnatin jihar Sokoto a ƙarƙashin jagorancin Alhaji Ahmad Aliyu Sokoto tana aiki tuƙuru domin ganin an shawo kan dukkanin matsalolin da ke fuskanta a jihar Sokoto. Shi ma dai Honorable Badamasi Abubakar Kamarawa, Turakin Kamarawa, ɗaya daga cikin 'ya'yan jam'iyyar APC mai mulkin jihar Sokoto da ma ƙasar Najeriya baki ɗaya, shugaban kamfanin iPhone Hospital da ke Podio Mall a jihar Sokoto, ya bayyana irin ƙoƙarin da gwamna Ahmad Aliyu Sokoto ke yi wajen ganin an ciyar da jihar da kuma yankin su gaba. Ya miƙa godiya ta musamman ga gwamnan jihar Sokoto, Alhaji Ahmad Aliyu, da kuma babansa Sanata Aliyu Magatakarda Wamakko, da ilahirin shugabanni da mambobi da dukkanin dattawa da mata da matasa na jam'iyyar APC. Ya bayyana zaɓen Honorable Sharif Abubakar Kamarawa a matsayin dattako da gwamna Ahmadu ke da shi. Gwamnan jihar Bauchi, Sanata Bala Muhammad, ya ce yana da kyau gwamnatin tarayya ta fahimci cewa shirye-shirye ko ƙudurorin da take bullowa da su ba sa aiki. Yayin da yake jawabi a lokacin ƙaddamar da yaƙin neman zaɓen jam'iyyar PDP a zaɓen ƙananan hukumomin jihar, Gwamna Bala ya ce ya kamata gwamnatin tarayya ta daina fakewa da baiwa 'yan Najeriya uzuri, manufofin gwamnatin tarayya ba sa aiki. Gwamnan ya kuma ci jawabin da shugaban ƙasar ya yi a ƙarshen makon da ya gabata fankon jawabi ne da babu wani abin ɗauka a cikinsa. A ranar Lahadin da ta gabata ne shugaban Najeriya Bola Ahmad Tinubu ya yi wa al'ummar ƙasar jawabi, inda a ciki ya yi kira ga masu zanga-zangar tsadar rayuwa a ƙasar su jingine ƙudurin nasu tare da rungumar hanyoyin tattaunawa. To sai dai gwamnan na Bauchi ya ce ya saurari jawabinsa, duka jawabin shugaban ƙasar cikin natsuwa da kunnen basira, amma babu komai a cikin jawabin nasa. Mataimakin shugaban ƙasar Najeriya Kashin Shattima ya ce za su haɗa gwiwa ne da masu kishin arewa, 'yan siyasa da kuma attajirai da sauransu. A zantawarsa da kafar yada labarai ta BBC, ya bayyana cewar za su haɗa gwiwa ne tare da Sanata Abdulaziz Yari Abubakar, Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, Sanata Aminu Waziri Tambuwal, Alhaji Aliko Dangote, Alhaji Dahiru Mangal da dai sauransu. Labaran duniya kuke sauraro daga nan tashar Amhar TV. Kuna iya sauraron mu a duk inda kuke a faɗin duniya kuma duk lokacin da kuka so da ma sauran shirye-shiryenmu a shafinmu na yanar gizo, YouTube channel, Facebook, TikTok, Twitter da sauran kafafen sadarwa. Madalla. Tsohon shugaban ƙasar Najeriya Chief Olusegun Obasanjo ya ce ƙasar Najeriya za ta ci gaba ne kawai idan waɗanda ke riƙe da madafun iko suka sauya tunaninsu, suka sake yi wa kansu tambayoyi. Obasanjo, wanda ya bayyana ƙasar Najeriya a matsayin mai ɗaukar matakai biyu na yin gaba da kuma koma baya. Obasanjo ya yi wannan jawabi ne a lokacin da yake karɓar baƙuncin majalisar wakilai shida ƙarƙashin jagorancin ɗan majalisa mai wakiltar Idota ta Arewa da Idota ta Kudu a gidansa da ke Abeokuta. A ƙasashen ƙetare kuwa, a ranar Lahadin da ta gabata ne shugaban gwamnatin mulkin sojin ta Nijar, Janar Abdulrahman Tiani, ya yi zargin cewa ƙasashen Benin da Najeriya da Chadi na haɗa baki da jami'an leƙen asiri na ƙasar Faransa don kifar da gwamnatinsa, zargin da gwamnatin Najeriya ta ce bai da tushe balle makama. To amma a hirarsa da manewa labarai, ministan harkokin Nijar Bakary Ya'u Sangare ya ce duk abin da Janar Tiani ya faɗa gaskiya ne. Ministan ya ce suna da Tarin hujjoji na maganganun da suka yi kan cewa Najeriya na taimakawa wajen yi mata zagon ƙasa. Ya ce muna da hanyoyin samun bayanai, in ji shi. Najeriya dai ta buƙaci hukumomin na Nijar su ba ta cikakken bayani akan zargin da suke yi cewa akwai wani mutum da ke jagorantar yawa Nijar ɗin tawaye da ke da sansani a wasu jihohin ƙasar. Kwamitin yaƙin neman zaɓen tsohon shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya ce an yi masa kutse ne a cikin bayanansa na cikin gida, kuma ya nuna alamun jami'an Iran ne ke yin hakan. Shafin jaridar intanet ta Politico da ke Amurka a jiya Asabar ya bayar da rahoton cewa an aika masa wasu takardun yaƙin neman zaɓe, ciki har da takardun bincike na cikin gida da kwamitin yaƙin neman zaɓen na Trump ya yi akan matakin Trump ɗin a zaɓen da za a yi. Sanatan Ohio J.D. Vance, wani mai magana da yawon kwamitin yaƙin neman zaɓen, ya gaya wa cewar an samu waɗannan takardun ne ta haramtacciyar hanya daga wasu kafofi na ƙasar waje da ke gaba da Amurka da nufin katsalandan a zaɓen shekara ta 2024. Ƙasashen Masar da Qatar da ke shiga tsakani a yaƙin Isra'ila ke yi da Hamas a Gaza domin dakatar da buɗe wuta sun yi Allah wadarai da harin da Isra'ila ta kai a wata makaranta a Gaza. Ma'aikatar harkokin waje ta Isra'ila ta ce harin ya nuna Isra'ila ba ta da niyyar kawo ƙarshen yaƙin. Qatar ta buƙaci da a gudanar da bincike na duniya kan hare-haren na baya-bayan nan. A farkon makon nan Qatar da Masar suka bi sahun Amurka wajen kira da a koma tattaunawar dakatar da buɗe wuta da kuma sakin waɗanda aka yi garkuwa da su. A ranar Alhamis da aka tsara komawa bikin tattaunawar. Firayim Ministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya ce za su tura wakilai zuwa tattaunawar, yayin da Hamas ta ce tana nazari kan sabon tayin tattaunawar. To iyakacin labaran duniyar kenan. A madadin wadda ta karanto muku labaran cikin harshen Turanci, Zainab Muhammad Daniya, Nuhu Bakar Dambuwa daga tashar Amhar TV nake cewa ku ci gaba da kasancewa da mu da kuma dukkanin shirye-shiryenmu a shafukanmu na yanar gizo, YouTube channel, Facebook, TikTok, Twitter da sauran kafafen sadarwa. Mun bar ku lafiya.